Wannan banki na Jaiz takan yi haɗaka da kamfanonuwa na motoci domin samar da ababen hawa ta hanyar bashi, amma ya ta'allaka ga wanda ke aiki na gwamnati. Jaiz kuma muna da wani tsari da muke yi mu da su a matsayin na kamfanin mota, duk da ni ba ni kaɗai ke nan Katsina ba, amma dai a ɓangare na ni akwai tsari da muka yi da su MOU na cewa wanda ke da ra'ayi ko sha'awar ya mallaki mota ko da bai da kuɗi, za su kalli asusun shi na bankin da yake ajiya, wato matakin shi na albashi, su ga wace irin mota ce za ta yi daidai da shi su bashi. Sunana Alhaji Ibrahim Sani, ni ne chairman na wannan kamfani na Aminci Clean Motors Enterprises da ke Katsina, daura da bankin GT Bank a kan hanyar nan ta Ƙofar Ƙaura da ake kira IBB Way, Katsina. Akwai wani tsari wanda bankin Jaiz suka fara fitowa da shi a nan, duk da akwai wasu cibiyoyin kasuwanci ko kuma na ce cibiyoyin kuɗaɗe da ake kira da turanci financial institutions da suke shiga cikin irin waɗannan tsare-tsare don ganin 'yan Najeriya sun kai ga mallaka ta ababen hawa ko gida ko wani abin ƙadara wanda zai amfani rayuwar mutum ko wanda mutane suka fi buƙata. Wannan banki na Jaiz takan yi haɗaka da kamfanonuwa na motoci domin samar da ababen hawa ta hanyar bashi, amma ya ta'allaka ga wanda ke aiki na gwamnati, kama tun daga matakin ƙananan hukumomi ko ma'aikacin gwamnatin jiha ko na tarayya. Duka ka san kowane ma'aikaci akwai ta hanyar da ake biyan shi ta hanyar banki, kuma yana da asusun ajiye shi a banki. Wannan asusun ajiya nashi a banki shine zai je ya kai ma, zai maida shi Jaiz. Jaiz kuma muna da wani tsari da muke yi mu da su a matsayin mu na kamfanin mota, duk da ni ba ni kaɗai ke nan Katsina ba, amma dai a ɓangare na ni akwai tsari da muka yi da su MOU na cewa wanda ke da ra'ayi ko sha'awar ya mallaki mota ko da bai da kuɗi, za su kalli asusun shi na bankin da yake ajiya, wato matakin shi na albashi, su ga wace irin mota ce za ta yi daidai da shi su bashi. Wannan tsare-tsare ne wanda tuni ƙasashen duniya da suka ci gaba sun daɗe fiye da shekara 50, 100 akan wannan tsarin. Hanya ce wadda ke samun mutum mallakar abin hawa da sauƙi, gida ko sauran makamantan abubuwan da ɗan adam ke iya rayuwa da shi, da wanda ba sai ya tara kuɗin a lokaci guda ya biya ba. Yana iya biyan shi sannu a hankali har ya gama biya daidai da matakin shi na albashi. Irin wannan tsarin mu a nan Aminci Clean shine muke yi da bankin Jaiz. Idan mutum ya je akwai tsare-tsaren da za su gaya mai wanda suka kalli matakin salarin shi, to mu kuma insha Allahu ta'ala da ya zo nan motar da yake so zai zaɓa, zai ɗauka da hotonta da adadin kuɗinta, mu cika mashi wani fom mu bashi ya je ya kai ma Jaiz. Su kuma Jaiz su gama dukkan tsare-tsaren su a matsayin su na ma'aikata ta kuɗi, sannan su biya mu, ya zo shi kuma nan ya ɗauki mota insha Allah ta'ala. Su riƙa, ya riƙa shi biya sannu a hankali har ya gama biya. Wannan shine matakin da muke tafi akai insha Allah. To ai masha Allah, ai yanzu in ka kalli al'amari na rayuwa, wato duk mutumin da yake da iko Ya sai abu ya kuma biya, ai ya sauƙaƙa ma kanshi, ya sauƙaƙa ma wanda zai sai abin a hannun shi. Da zaran kake da ikon sayan abu ka saya ka biya, masha Allah, ai abin da muka fi so kenan. Wataƙila ma har sai ka samu wani sauƙi fiye da a ce dama bashi aka baka, saboda in an ba baka bashi ka ɗauka, abubuwa guda biyu za su faru. Na farko, za ka ji sauƙi saboda wataƙila ko kana da kuɗin ka kana so kuma kai wani abu daban. Wannan shine tsarin. Kaga za ka samu sauƙin da ba kuɗin ka ɗauka ka biya duka ba. Sannan kuma dole akwai ɗan caji da za a caje ka, saboda abin da za ka biya wataƙila sai bayan shekara 3 ko 4 ya sha bamban da abin da za ka saya nan take ka ɗauka. Amma akwai damar da mutum zai saya biya, masha Allah, in ka zo sai ka saya ka biya, ka samu sauƙin da ya kamata ka samu, insha Allah. Wannan kamfanin shine nake gaya maka yana daura da bankin GT da ke kasan dole ka ce ma Guaranty Trust Bank. Ga shi nan, in ka taho kafin ka kai, suna tare da ga GT Bank, sai kuma Diamond Bank wanda shine ya koma Access Diamond Bank yanzu, daura da kuma NEPA nan Katsina kan titin IBB. Insha Allah to nan ne za a same mu. Wannan gidan mota na Amici Clean Motors Enterprises yana kallon directly GT Bank.